Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Allah ba mu albarka wannan rana, Allah ba mu albarka wannan lokaci. To yau ga mu mun dawo da wani sirri na mallaka, insha Allah. Jama'a wannan sirri dai don girman Allah a ji tsoron Allah. Amma idan yau ne farkon zuwa mutum ka wannan channel namu, yana danna mana subscribe, ya mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora insha Allah. A wannan sirri dai jama'a dai gaskiya ina buɗe ta da wato kashedi, ina kara yi wa almajirai don girman Allah, kar wani mutum ya zo ya ruɗe ka da kuɗi, kai mishi wani mallakan da ka san wannan mallaka cutarwa ne. Don shi wannan mallaka take yanke ke aiki insha Allahu. Ga mutumin da ke da wani ubangida, wato yana so ya mallake shi, wato ko kuma suna aiki tare a kamfani ɗaya ko kuma a ofis ɗaya ne, to shi kuma wannan mutumin baya ba shi hakkinsa ko kuma wani abu haka, yana so ya mallaki dukiya. Ko mutumin da ke tare da wani mutum mai kuɗi, a lalle baya ba shi. Ko mace da ta auri wani mutum da ya kasance mai kuɗin gaske ne gaskiya, kuma gaskiya baya kula ta, sai dai wani 'yan mata waje haka. To ko kuma mutum da ya kasance dai wato yana son mace tana nan tana mishi wani haka, to insha Allah ko macen da ta ci kuɗin namiji ana son a dawo da hankalinta, to ba ta dawowa. To alhamdulillah shi dai wannan sirri da insha Allahu mallaka ne don girman Allah. Almajiri ka ji tsoron Allah wajen aikata wannan sirri. Mutum duka gaba ɗaya ma mutum ya ji tsoron Allah wajen aikata wannan sirri. Don sau da dama ba mu son muna ba da irin sirrika haka, sabida wani zai doki amfani shi, wani kuma zai yi cutarwa da shi. To ala kulli hali alhamdulillah. To idan mutum ya samu wato shuga haka, to sai ce bayan gari, bayan gari ake zuwa kamar daji can, sai samu shuga wadda ka gani, irin dunkulallun nan ɗin insha Allah sikiri. To sai guda bakwai yake samu, yadda kuka ga mun shirya haka, to na wani ne muka yi hakan. To insha Allah sai ya samu gunki haka, afuwan jama'a, gunki dai wadda kuka gani haka ga sunan kwance guda biyu, mace da namiji. To sai a samu zare, wato zaren makauniya kenan insha Allah, irin wanda ake tuƙawa ɗin, irin wanda tsofaffin mu suke yi. To insha Allah sai ya same su haka, sai ya haɗa su haka yadda aka ga mun yi su, shi yasa ne muka ɗan ɗau hoton, sabida idan za mu yi bayani mu samu mutum ya fahimta. To sai ya haɗa su haka, amma yana sa sigan nan ne haka cikin ramin. Idan ya haka ramin yana sa suga haka, sai kawo waɗannan wato gunki guda biyu yadda ya daure su guda biyu, sai ya ɗibiya kan wannan shuga. Sai kawo farar tattabara sai ya yanka akan wannan gunkuna guda biyu. To insha Allahu to sai kawo, ana samun gashin mai shi, su waɗannan da ake so a haɗa soyayyan guda biyu. In ba a samu gashin ba, ana samun ko da wani kyalle ne na jikin mai shi, to ko kuma wani abu dai wanda aka kasance an samu tsakanin mai shi da mai shi, sai a sa cikin wannan ramin sai a rufe. Take yanke wannan sirri yake aiki, duk inda take take yanke sai ta nemi wanda wato ke bukatanta. Shi wannan sirrin kun fa ku ne insha Allah. Ga mai neman karin bayani tuntuɓa wannan lambar waya tamu ko yana samu a WhatsApp. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.